Shin kun san ƙasar da ta fara katse igiyar mulkin mallaka a yankin Afirka ta Yamma? Ta zama fitilar 'yanci a sauran ƙasashe. Wace ƙasa ce wannan? Ƙasar Ghana na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke yankin Afirka ta Yamma. Ita ce ƙasa ta farko a yankin da ta sami 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka a shekarar 1957 ƙarƙashin jagorancin Kwame Nkrumah. Wannan nasara ta sa Ghana ta zama ƙasa abar sha'awa ga sauran ƙasashen Afirka a wannan lokaci, kuma hakan ya baiwa ƙasashen nahiyar Afirka ƙwarin gwiwar ci gaba da fafutukar samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Tun bayan samun 'yancin kai, Ghana ta sha fuskantar sauye-sauyen mulki, ciki har da mulkin soja a wasu lokutan. Sai dai daga shekarar 1990 zuwa yanzu, ƙasar ta samu kwanciyar hankali a sha'anin siyasa, inda ake gudanar da zaɓe cikin lumana kuma ana mutunta kundin tsarin mulki. A fannin ci gaba, Ghana ta samu gagarumin ci gaba a ilimi, harkokin kasuwanci da kuma dimokuraɗiyya. Tana daga cikin ƙasashen Afirka da ake yabawa wajen sauyin mulki ba tare da tashin hankali ba. Sai dai duk da wannan ci gaba, Ghana ta fuskanci wasu ƙalubale, daga cikinsu har da tashin farashin kayayyaki, rashin ayyukan yi ga matasa da kuma ƙaruwar bashin ƙasar. Waɗannan matsaloli sun taka muhimmiyar rawa wajen rage samuwar ci gaban ƙasar a wasu lokutan. Duk da haka, ƙasar ta shahara wajen muhimman abubuwa kamar dimokuraɗiyya da zaman lafiya. Ghana na daga cikin ƙasashen Afirka da suke da kwanciyar hankali ta hanyar siyasa tare da sauyin mulki a cikin lumana. Zinariya. Ghana na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke haƙo zinare a duniya, wannan ne yasa ake kiranta da Gold Coast. Noman koko. Ghana na daga cikin manyan ƙasashe wajen samar da koko, wanda ke taka muhimmiyar rawa a cikin tattalin arzikinta. Jagorancin ilimi da kuma wayar da kai. Ƙasar Ghana ta shahara wajen inganta ilimi, musamman a jami'o'in da ke wayar da kan al'umma. Kwame Nkrumah. Ghana ta shahara da samun fitaccen jagoranta, wato Kwame Nkrumah, wanda ya taka rawa wajen gwagwarmaya a samar da 'yancin kai a ƙasashen nahiyar Afirka gaba ɗaya. Al'adu da kuma tufafin kente. Ghana ta shahara da tufafin kente, bukukuwa, rawa da kuma kaɗe-kaɗe na gargajiya tare da kuma raya al'adu. Yawon buɗe idanu da kuma tarihin bayi. Tana da katangogi da gidajen tarihin bayi kamar Cape Coast Castle da kuma jawo baƙi daga sassa daban-daban na duniya. Ƙasar Ghana ta zama wata babbar alama a wajen nuna wa al'ummar Afirka cewa ci gaba yana buƙatar haƙuri, tsari da kuma shugabanci na gari. Me ya fi ɗaukar hankalinku game da ƙasar Ghana? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.